Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alkiyama. ‘Yan uwa musulmi, ya tabbata a cikin Sahihul Muslim, Sahihul Bukhari da Muslim, hadithin Anas dan Malik, Allah ya ƙara yarda a gare shi, yake cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa ɗayanku ba zai yi imani ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. A ruwayar Imamu Ahmad a cikin littafinsa Al-Musnad, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa bawa ba zai kai ga haƙiƙanin imani ba har sai ya so wa mutane abin da yake so wa kansa na alkhairi. Wanda duk ya yi la'akari, ya yi karatun tanutsu a cikin littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya yi tadabburi a cikin waɗannan nassoshi, zai ga cewa akwai ƙa'idoji daban-daban, ƙa'idoji waɗanda suke dunkulallu gamammu, waɗanda suke nuna wa mutane hanyar da za su bi su zanto masu kyawawan ɗabi'u, masu kyakkyawar, wato kyakkyawan hali da kyakkyawar mu'amala tare da mutane. Daga cikin irin ƙa'idojin da nassoshi suka zo da shi, akwai wannan ƙa'idar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya sanar da al'ummarsa cewa su yi wa mutane mu'amala da irin abin da suke so mutane su yi masu mu'amala da shi. Babu shakka wannan ƙa'ida ce babba, kuma wani ma'auni ne wanda da shi za ka iya auna dukkan wani abu mai kyau. Ka sanya kanka a matsayin wasu, wato ka sanya kanka a gurbin da wasu suke kai, ko a mahallin da wasu suke, ka ga me kake so mutane su mu'amalance ka a wannan mahalli, a wannan gurbi. Abinda duk kake so wanda bai saba wa Allah ba, mutane su mu'amalance ka da shi ka ji daɗi, to wannan shi yake nuna maka ɗabi'a mai kyau wadda ita ce za ka mu'amalanci mutane da ita. Mutane da dama sukan so a yi musu kyakkyawar mu'amala, sukan so a girmama su, sukan so a musu rangwame, sukan so a taimaka musu, sukan so a yi musu haƙuri, sukan so a riƙe musu amana, a faɗa musu gaskiya. Amma su a karan kansu, yayin da mu'amala irin wannan ta zo wajensu, to ba za su zama masu gaskiya ba, ba za su zama masu amanar ba, ba za su zama masu haƙuri ba, ba za su zama masu girmama mutane ba. Yayin da kake so a girmama ka, a mutunta ka, a darajta ka, a riƙe amana ka, a yi maka gaskiya, to ka so ka yi wa mutane irin wannan. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ɗayan ku ba zai yi imani ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Wannan ƙa'ida ce dunkulalliya turarriya, a cikinta akwai halaye, ɗabi'u masu yawa waɗanda idan mutum ya riƙe wannan ƙa'idar a rayuwarsa, to waɗannan ɗabi'u duk za su zanto cikin ɗabi'unsa masu kyau. Wanda duk zai riƙe wannan ƙa'ida ta cewa zai yi wa mutane mu'amala mai kyau, zai so musu abin da yake so wa kansa, to lalle za ka same shi mai gaskiya ne, za ka same shi mai gaskiya ne cikin mu'amalarsa da mutane, baya musu ƙarya, baya ha'inta su, baya cutar da su, saboda mai shi ma haka yake so su yi masa mu'amala, mu'amala ta masu gaskiya. Kada su faɗa masa ƙarya, kada su masa algush, kada ainihin su yi masa dungu. To haka nan wanda zai riƙe wannan ƙa'ida ya mu'amalanci mutane da ita, to babu shakka zai zama mutum ne mai amana, mai riƙon amana, ya riƙe amanar ɗan uwansa, dukiya ce ko mutunci ne ko martabarsa ce. Ba zai yi abin da zai cutar da dukiyar wani ba, ko ya cuce shi a cikin wannan dukiyar, ko ya ci amanarsa a cikin wani mutuncinsa ko kuma wata martabarsa, domin shi ma haka yake so mutane su mu'amalance shi, haka yake so a yi masa mu'amala. Kada a ci amanarsa ta dukiya, ko kada a ci amanarsa ta irlinsa, ta mutuncinsa. Haka nan wanda zai riƙe wannan ƙa'ida ya mu'amalanci mutane da ita, zai zama mutum ne mai son taimakawa wasu, mai son taimaka ma wasu, mai son agaza ma wasu, mai son tallafa wa mutane, domin zai so shi ma Yayin da ya buƙaci taimako, shi ma a samu masu taimaka masa, masu tallafa masa, masu agaza masa. Don haka zai lizimci wannan ɗabi'a mai kyau. Hakanan zai zanto mutum ne mai haƙuri, mai juriya, mai kau da kai, saboda shi ma zai so mutane su yi haƙuri da shi yayin da ya yi abin da ya ɓata musu. Don haka in sun yi masa, shi ma zai yi haƙuri da su, zai jure. Zai zama mutum ne mai afuwa, mai kawar da kai, mai rangwame, domin shi ma zai so mutane su yi masa irin wannan mu'amala yayin da ya yi abin da zai buƙaci a yi masa afuwa ko a yi masa yafiya ko rangwame. Hakanan zai zama mutum ne mai rufa ma mutane asiri, ba mai terere da yaɗa aibinsu ba, da yaɗa laifuffukansu, ba mai yi da su ba da yin gulmarsu a cikin jama'a, ko ya zo cikin bainar jama'a ya riƙa faɗar laifuffukansu, yana faɗar laifin ɗan uwansa a bainar jama'a domin ya nuna wai yana masa nasiha, alhalin yana tozarta shi. Saboda shi ma zai so mutane su rufa masa asirinsa yayin da ya ba daidai ba, zai so a rufa asirinsa, zai so a yi masa nasiha a kawwame, zai so a yi masa nasiha cikin mutunci da mutuntawa. Zai yi wa mutane mu'amala mai kyau saboda zai so mutane su yi masa mu'amala mai kyau. Saboda haka inda za mu duba, za mu ga wannan ƙa'ida ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka so wa mutane abin da kake so wa kanka, inda za mutum zai riƙe ta a rayuwarsa, ya gudanar da mu'amalar mutane a bisa doron wannan ƙa'ida, to babu shakka zai santu da sifofi masu kyau da yawa. Kyawawan ɗabi'u za su zama su ne adansa saboda wannan ƙa'idar da ya riƙe a rayuwarsa. Shi yasa za mu ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya jinjina akan wannan ƙa'ida, ya maimaita ta, ya faɗi falalatta a gurare daban-daban, a hadisai daban-daban. Daga ciki akwai hadisin da Imam Muslim ya ruwaito daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhuma, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa wannan al'umma Allah subhanahu wata'ala ya sanya lafiyarta a farkonta. Wato in kana son zama lafiya a addinin ka da rayuwarka, to kai koyi da na farko. Ju'ilat afiyatuha fi awwaliha. In kana son zama lafiya a addininka da rayuwarka ta duniya da ta lahira, to ka nemi abin da mutanen farko suka yi, kai koyi da shi. Shi ne ma'anar an sanya lafiyar wannan al'umma a cikin na farkonta. Sannan Annabi ya ce bala'i da abubuwan da ba za ku gane kansu ba da dama za su samu ƙarshen wannan al'umma. Fitintunu za su riƙa zuwa ɗaya bayan ɗaya, kowace ta zo sai ta mayar da wacce ta gabace ta ba komai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fitina za ta auku, za ta zo, mumini ya riƙa cewa ga halaka ta nan, ga halaka ta nan, ma'ana a cikin wannan fitinar zan halaka, har ta zo ta wuce, sannan wata ta zo wacce ta fi ta farko ya ce hadhihi hadhihi, a nan ne halaka ta take, a nan halaka ta take. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faman ahabba an yudkhala an-nar, faman ahabba an yuzahzaha 'anil nar wa yudkhala al-janna falta'tihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir. Wanda duk yake so a nesanta shi daga wuta a shigar da shi aljanna, ce ya mutu, wato mutuwa ta riske shi yana mai imani da Allah, yana mai imani da ranar lahira. Sannan wal ya'ti lin-nasi ma yuhibbu an yu'ta ilai, yayi wa mutane mu'amalar da yake so shi ma su yi masa, yayi wa mutane mu'amalar da yake so shi ma su yi masa. Wannan tafarki ne da zai sa Allah ya nesanta shi daga shiga wuta ya shigar da shi aljanna. Allah yana cewa faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Wanda duk aka nesanta shi daga shiga wuta aka shigar da shi aljanna, Allah ce to haƙiƙa wannan ya rabauta, ya samu abin da yake so, ya kuma tsira daga abin da baya so. Haka nan ya tabbata cikin Musnad Imam Ahmad da Mustadrak na Hakim daga Yazid ibn Asad al-Qasri yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce da ni, shin kana san aljanna? Atuhibbul janna? Kana san aljanna? Yace na'am, ina san aljanna ya Rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce to kai so wa mutane abin da kake so wa kanka, ka so wa mutane abin da kake so wa kanka. Wannan shine makullin shigarka aljanna. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Ya lissafta wannan ƙa'ida a cikin imanin da ya fi kowanne falala. Ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu, yake cewa ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama an afdalil iman, wani imani ne yafi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an tuhibba lillahi wa tubghida lillah wa tu'mila lisanaka fi dhikrillah. Ka so dan Allah, ka ƙi dan Allah, ka aiwatar da harshenka wajen ambatan Allah. Sai ya ce, ya Rasulullahi, sai kuma me? Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, an tuhibba linnasi ma tuhibbu li nafsika wa takraha lahum ma takrahu li nafsik. Ka so wa mutane abin da kake so wa kanka, ka ƙi wa mutane abin da kake ƙi wa kanka, sannan kuma ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Kaga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya lissafa masa wannan ɗabi'a ta kai wa mutane mu'amala irin yadda kake so su mu'amalance ka da shi, da abin da kake so su mu'amalance ka da shi, ya lissafa ta daga cikin mafi falalar imani. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna wannan ɗabi'a ita ce cikar musuluncin musulmi, cikar musuluncin musulmi. Ya zo a cikin Jami'u Tirmidhi da Sunan Ibn Majah, hadithin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wasu ɗabi'u kyawawa a ciki, yake cewa wa ahibba lin-nasi ma tuhibbu li nafsika takun muslima. Ka so wa mutane abin da kake so wa kanka, sai ka zanto cikakken musulmi, sai ka zanto cikakken musulmi. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama zai yi wa Abu Dharr nasiha ta masoyi ga masoyinsa, sai ya gina ta akan wannan ka'ida, kamar yadda ya zo cikin Sahihu Muslim daga Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce da ni, ya Aba Dharr, inni araka da'ifa. Ya kai Abu Dharr, ina ganin ka mai rauni ne kai. Wa inni uhibbu li nafsika ma uhibbu li nafsi, ina so maka abin da nake so wa kaina. Sannan Annabi ya masa nasihar ko wasiyar da zai masa, la ta'ammaranna ala ithnaini, kakka yadda a shugabantar da kai akan mutane biyu, kakka yadda ku uku ka zanto kai ne shugabansu. Wala taliyanna ma wala tawallayanna ma la yatim, kakka yadda a baka riƙon amanar dukiyar maraya. Saboda raunin da kake da shi, zaka iya sakaci wani da yake ƙarƙashin ka yi abin da ba daidai ba, ko ba za ka iya kwabarsa ba, ko kuma ka shagaltu da ibada har zo ana yin abin da ba daidai ba ƙarƙashin shugabancinka baka sani ba, Allah ya tambaye ka akan wannan. Amma Annabi da ya tashi masa wannan nasihar sai ya gina ta akan wannan ka'idar, ina so maka abin da nake so wa kaina. Saboda haka wannan ka'ida ce mai kyau. Al-Hasan al-Basri yana cewa ka zauna da mutane yadda ka ga dama, su ma za su yi maka mu'amala irin yadda kake musu. Saboda haka ka so musu abin da kake so wa kanka na alkhairi. Sayyidina Abdullahi dan Abbas ya kasance idan ya wuce ta kan wata aya ya ga yadda ya fahimce ta, sai ya ce ina ma a ce, ko ina ma a ce, ina ma a ce mutane su ma sun fahimci irin wannan aya kamar yadda na fahimce ta. Wato yana so wa mutane irin abin da ya samu na alkhairi na fahimtar Alkur'ani, ina ma a ce mutane ma suna da wannan fahimta. Haka ya kamata koyaushe ka zamo, ka zanto dukkan wani abu na alkhairi da kake so ya same ka, kai ma ka so dan uwanka ya samu irin wannan. Duk wani abu na sharri da kake gudu ya same ka, kai ka so, wato ka kiwa dan uwanka wannan abu ya same shi. Wannan ka'ida da za a tafi a kanta, to da za ka samu al'ummar musulmi ta zamo kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta ta, kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan, kamar gini ne da sashin sa yana ƙarfafa sashi. Za su zanto kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta su, mathalul mu'minina fi tawadduhim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamathalil jasad idha ishtaka minhu 'udhun tada'a lahu sa'irul jasad bis-sahri wal humma. Misalin mutane ko kuma misalin muminai wajen tausayinsu da jin kansu da ƙaunar junansu, Annabi ya ce kamar jiki guda ne, yayin da wata gaba ta kamu da rashin lafiya, sauran jiki duka sai ya ansa.
Ya ansa da zazzaɓi da rashin bacci. To haka ya kamata al'umma ta kasance, ta zanto masu ƙaunar juna ne, masu sha'awar abin da, masu sha'awar wato abin da suke sha'awa ga kansu suke wa ƴan uwansu wannan sha'awa, zanto masu ƙoƙarin su ga ƴan uwansu sun kuɓuta daga abin da su ma suke so su kuɓuta da shi. Wannan ita ce al'umma da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake son ya ga al'ummarsa a cikinta. Yayin da musulmi suka yi riko da irin wannan ɗabi'a, to zai zanto sun yi maganin hassada a zuciyarsu, sun yi maganin ƙeta da ƙiƙi juna da ganin ƙyashi daga cikin zuciyarsu, sun yi maganin girman kai da jin isa daga cikin zuciyarsu. Allah yana cewa tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Wannan ita ce gidan lahira, ita ce aljanna wanda za mu sanya ta ga waɗanda ba sa neman jiji da kai a bayan ƙasa, ba sa neman ɓarna. Allah ya ce ƙarshen al'amari yana ga masu taƙawa, masu tsoron Allah. Allah subhanahu wata'ala ya tsarkake mana zukatanmu, ya gyara mana ɗabi'unmu da halayenmu, ya sanya mu masu ƙaunar junanmu, ya gina imani na gaskiya a cikin zukatanmu, imanin da zai yi haske ya yi naso a cikin gaɓoɓinmu, ya zanto a cikin ɗabi'unmu da halayenmu duk ana ganin alamu da gurabe na wannan imani. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasarmu, abubuwan da suka fi ƙarfinmu Allah ka yi mana maganinsu, kashe-kashe da mace-mace da sace-sacen mutane, Allah subhanahu wata'ala ka kawo mana sauƙinsu, Allah ka iya mana abin da ya fi ƙarfinmu, Allah subhanahu wata'ala ka dawo da zukatanmu zuwa gare ka, Allah ka dawo da zukatanmu zuwa gare ka. Allah ka ba mu shugabanni masu gaskiya, masu adalci, shugabanni masu tsoronka, shugabanni masu tsoron tsayuwa gaba gare ka ranar gobe kiyama, ranar da zaka tambaye su akan abin da ka ba su shugabanci, sun kiyaye ko ba su kiyaye ba, sun yi adalci ko ba su yi adalci ba. Allah ka ba mu irin waɗannan shugabannin a sama da ƙasa, a ko'ina cikin al'amuranmu. Allah ka ba mu irin wannan shugabanni. Allah ka ba mu haƙuri da juriya bisa yi musu da'a cikin abin da bai saba wa Allah ba. Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.